بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka mai albarka, wanda ita ce halka ta biyar a cikin karatunmu na Raf'ul Malam amma rafa'a wa qabada iqtida'an bi sayyidil anam sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi sallam, wanda yau muna a 24 ko 24 ga watan Muharram 1444 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya zo daidai da 22 ga watan August, watan 8, miladiyar Annabi Isa 2022. Muna shafi na 8 kuma muna cikin muƙaddima a fasali na farko, wanda wannan fasali kamar yadda shi radiyallahu anhu ya faɗa, gaba ɗaya ya ɗaura shi ne akan nuna mana wajabci na bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun tsaya akan shahararren hadisin nan na al-Irbad bin Sariya, wanda Abu Dawud da wani suka fitar da shi na alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin abdu alaiha bin nawajis. Za mu tashi inda Shehu radiyallahu anhu ya rawa Tabarani bi isnadin jayyidin an Abi Shuraih al-Khuzai qala kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam فقال أليس تشهدون أن لا إله إلا الله وأني رسول الله؟ قالوا بلى. قال إن هذا القرآن طرفه بيد الله وطرفه بأيديكم، فتمسكوا به فإنكم لن تضلوا ولن تهلكوا بعده أبدا. Wannan hadisi kamar yadda ya faɗa, al-Imam Tabarani ne ya ruwaye shi daga da isnadin shi zuwa ga Abi Shuraih al-Khuzai. Qala Abu Shuraih al-Khuzai ya ce wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito wajenmu daga gida, sai manzo Allah ya ce alaysa tashhaduna an la ilaha illallah wa anni rasulullah? Shin yanzu ba ku shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah ba, sannan ba ku shaida ni manzan Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama? Qalu bala. Suka ce wallahi ya rasulullah, mun shaida, mun shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. A cikin ma'anar nan da yake maganar a alaysa tashhaduna Allah ilaha illallah, ya shigar da ma'anar kenan za mu fahimci tunda dukkanmu mun yarda babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, to babu wani mai hukunci sai Allah. Tunda mun yarda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ma'aikin Allah ne, to duk abin da ya faɗa mana gaskiya ne. Dan haka shine mazmunin wannan sabunta shaidar, sabunta imanin da ya nema a wurin saƙon da ke ciki kawai shine ai already sun riga sun yarda. To abin da ake son zuwa a kai su a wurin shine babu wani wanda zai maku hukunci ku bi sai Allah. Manzo Allah duk abin da ya faɗa muku daga Allah gaskiya ne. To shine sai yake so ya faɗi hukuncin da ke ƙarƙashin wannan ko a saƙon da yake so ya bi bayan wannan tajdidin imanin nasu. Sai cewa ya inna hadha alqur'ana Ku sani wannan littafin na Allah Alqur'ani, tarafuhu bi yadillah wa tarafuhu bi aydikum. Muƙaddar cewa kamar Alqur'ani igiya ne, kamar yadda a wata aya ta kwatanta shi ko a la ikraha fi din qad tabayyana rushdu min al-ghayy faman yakfur bi taghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa lam fisama laha. Sai ce to wannan alqur'anin ku sani gezar shi gefen shi guda ɗaya yana riƙe a cikin kudurar Allah da ikon shi, yana hannun Allah. Wa tarafuhu bi aydikum, gefen shi ɗaya yana hannunku. Anan kila masu cewa ba a ta'awilin ayatu sifat da hadisi sifat wanda ake ta rigima da su da ƴan uwanmu waɗanda suke ta daga da su akan tashbihi da tajsimi na Allah. Su irin waɗancan mutane suna dogaro da irin waɗannan maganganun da irin wannan hadisan da sauran irin su. Tarafuhu bi yadillah wa tarafuhu bi aydikum. Ai gashi Allah ya manzo Allah ya nasabta wa Allah hannu. To ai dole ka yarda wannan ba a bisa hakika ba ne, a bisa majaz ne. Dalili yanzu wa tarafuhu bi aydikum, ɗayan gefen yana hannunmu. Dala wata igiya ce muka riƙe? To ko mu akan kanmu ma gashi ba mu gani ba, ga hannayen mu muna ma da hannayen, amma yanzu ina Qur'ani yake a hannunmu irin wannan rukun da ake kwatantawa. Kaga ma'anan ake nufi, ba zahirin lafazin ake nufi, ma'anan kawai ake nufi. A Alqur'ani kawai sila ne da yake haɗa bawa da Allah, sila ne da yake haɗa bawa da Allah. Yanzu za ka kira mutum a waya, kuna waya da shi, kaji ya ce riƙe waya, amma kai ba ma ka ga wayan da kake da ka buga balle a ce ka ci gaba da riƙewa. Ma'anan ce dai da an faɗa ka gane me ake nufi. To wannan connection din Alƙur'ani wani connection ne, wani sila ne tsakanin Allah da bawa. Dan haka ku yi riko da Alƙur'ani, fa innakum lan tadillu wa lan tahliku ba'dahu abadan. Haƙiƙa in kun yi riko da Alƙur'ani har abada ba za ku ɓata ba, har abada ba za ku halaka ba. Menene mafhumul mukhalafa na wannan kaulin, na wannan hadisin? Mafhumin shi shine idan ba ku yi riko da Alƙur'ani ba za ku ɓata, za ku halaka. Shine mafhumin shi. Fa innakum lan tadillu wa lan tahliku ba'dahu abadan, ay mafhumuhu wa in lam tatamassaku bihi tadilluna wa tahlikun. Idan ba ku yi riko da Alƙur'ani ba za ku halaka, za ku bace. Wa akhraj al-Bukhari wa rawa al-Bayhaqi an Ibn Abbas. Ina ganin wannan alif da lam din za mu kashe ta. An Ibn Abbas an Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ibn al-Abbas na gani ana ko qala man tamassaka bi sunnati inda fasadi ummati falahu ajru mi'ati shahidin. Duk mutumin da ya riko da sunnata, wanda ya riko da sunnata lokacin da al'ummata ta ɓaci. Kaga kenan ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuni zuwa ga cewa lamarin al'umma zuwa bayan shi, kamar dai daman da ya faɗa mana a baya a cikin hadisin da makaranta rana ce ko fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathiran, duk wanda ya rayu a cikin ku zai ga saɓani da yawa. Da hadisin can da yake cewa ba da addinu ghariban wa sayaudu ghariban kama ba da fatuba lil ghuraba. Da hadisin da yake cewa sayati zamanu al'akhidhu fihi bidinihi kal qabid ala al-jamb. To da ire-iren wannan hadisan bayani ne ƙarar da ke nuna mana cewa al'umma za ta canza bayan manzan Allah. Shine ma wancan hadisin na alhaud ko hadisin tafkin manzan Allah, wanda ya ce wasu daga cikin al'ummar musulmi za su gangaro matafkin, sai mala'iku su riƙa korarsu, Sai su ce, sai ce ai dan me kuke kora su? Su ma al'umma ta ce, ya Rasulullah, ba ka san abin da suka yi a bayan ka ba, ai sun canza, sun bajjala maka addini. Annabi ce fasukan fasukan ko. To irin wannan sai ce to in zamanin ya zo lokacin da al'umma suka lalace suka zama abin da suka zama, to a wannan zamanin man tamassaka bi sunnati, wanda ya riko da sunnata irin wannan zamanin, falahu ajru mi'ati shahidi, yana da lada ta shahidi 100. To ladan shahidi ɗaya ma ai in aka samu an more, to shahidi 100. Ashe wannan zamanin da muke rayuwa yanzu, zamanin da al'umma ta gurbata, riko da gaskiya zama in kana yi ma'ana maka izini, to ga maribata ce. In ma mutum bai samu shahada ba, in yi riko da sunnar manzo Allah irin wannan rayuwar da muke ciki yanzu, to yana da ladan shahidi 100 inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhraj al-Bukhari an Abis bin Abi Rabi'a qala ra'aytu Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu yuqabbilu al-hajar, yani al-aswad, wa yaqulu inni la'alamu annaka hajarun la tadur wa la tanfa'u, ولولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبلك ما قبلتك. Wannan hadisi na Imam Bukhari, a Arrawi A'la shine Abis bin Abi Rabi'a, ya ce wata rana na gani, na ga Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya zo dawafi, ya zo daidai Alhajar al-Aswad. Mun sani duk mutumin da zai dawafi idan ya zo Alhajar al-Aswad an so ya sumbace shi in yana kusa da inda zai iya sumbace shi. In baya kusa sai ya yi nuni da sai ya shafe shi da hannu, sai ya shafi hannun. In ya yi nesa hannun ma ba zai kai ba, sai ya shafe shi da wani sanda, inda sandar da zai tako ta don kwalo shi sai ya shafe. Idan ma bai yi ba to zai nuna hannun shi a sai ta Hajar al-Aswad. To maganar takbir shine sai na Umar da ya zo yana sumbatan hajar, wato alhajar din shine alhajar aswad, shine da ya ce a ra'aitu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yukabbiru al-hajar ya'ni al-aswada, ya ce yana sumbatan wannan dutsen, yana nufin bakin dutse. Wa yaqul, abin da yake yana sumbatan shi ba mafi jami'in da yake cewa inni la'alamu annaka hajar, ni fa na san kai dutse ne, la tadurru wa la tanfa'u, ba za ka amfane ni ba, za ka cutar da ni ba. In naki in sumbace ka din, ba abin da za ka mun da cutarwa. In na sumbace ka din ma ba wani amfani da za ka mun. Yace wa laula anni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukabbiru kama kabbartuka, wallahi ba dan da na ga manzon Allah yana sumbatan ka ba in yayi dawafi, wallahi ni ba zan sumbace ka ba. In ji sai na Umar. Wani sako Shehu yake so ya faɗa mana a ƙarƙashin wannan hadisin da ya kawo shi a wannan babu? Sahabban manzon Allah su kawai sunna a wurinsu, ibada a wurinsu, ko abin da annabi sun gane ma'anar, ba su gane ba, ba sa buƙatar ganewa. Abin nan ya zauna a hankali, bai zauna ba, ba sa buƙata. Ai annabi dai yayi ko shikenan. Shi ya sanya yake faɗa wa Alhaji Aswad sako zuwa ga mutanen da suke tare da shi don su ji wannan sako, shi yasa yake maimaitawa a gaban al'umma. Kaga mutumin da yake Allah yake bautawa wani Allah ba, ya yarda amfani da cutarwa gaba ɗaya Allah ne mai yi, wani Allah duk baya yi, ya kuma tabbata Alhajar Aswad wani Allah ne. Da haka menene haɗin wannan ibada da a riƙa zuwa ana sumbata Alhajar Aswad? Kaga wannan idan ka koma a asali na imani ba za su haɗu ba. Sai ce to amma duk da ba za su haɗu ba, ai na ga annabi yayi, shikenan zan yi. Tunda na ga annabi yayi shikenan zan yi. Walaula anni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukabbiruka ma kabbartuka, ba dan da na ga manzo Allah yana sumbatan ka ba, kwata kwata ba zan sumbace ka ba. Warawa Ahmad an Mujahid qala kunna ma'a ibn Umar rahimahullahu fi safarin. Okay, na wuce ba zo ba ko. Warawa Ibn Khuzaimah an Zaid ibn Aslam Qala ra'aytu na Umar yusalli mahlulan azarirahu. Nan ya ce kamar izar ko? Ya ce izarahu, mahalulan izarahu, mahalulun izaruhu a iya faɗa, mahalulun azaziruhu a iya faɗa, duka ɗaya ne. Fasa'altu an zalika fa qala ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaf'aluhu. Wannan hadisi Ibn Khuzaimah ya rawaice shi daga isnadin shi zuwa ga Zaid ibn Aslam, yake cewa na ga wata rana sai na Abdullahi Ibn Umar yana sallah, amma ya kunce daurin izar ɗin shi. In ka ce izar kenan bai daure shi ba, azazir jam'i ne na azir, kamar maballi madaurai na gyautu, sai da ya sassauta su zai yi sallah. Izar ɗin shi a ɗaura amma sai ya sassauta ya kukunce. Sai suka tambaye shi, zai da wani asali, sai na tambaye shi menene alaƙar za ka yi sallah sai ka kamar ka ce ka kunce zariyar wannan ka sassauta ta, me alaƙar wannan? Sai ce wallahi wata rana kawai daga annabi ya taɓa yi, kawai shi yasa ne. A nan ta iya wa wani dalili ne annabi ya sa wannan, shi ba ruwan shi Abdullahi Umar ba ruwan shi kawai, ba dai ya ga annabi yayi ba kawai shi zai yi. A irin wannan ne har irin su Ibn Taymiyyah rahimahullah, na san kila ba za mu so su ce rahimahullah ba, ai musulmi ne dai duk da sakuran shi ana ta maganganu akan Ibn Taymiyyah da illolin shi ƙwarai, yana da illoli da yawa, amma ba a daga cikin malamai uzurin da suke mai guda ɗaya suke cewa in kana so ka fahimci Ibn Taymiyyah ka kaddara shi kamar kifi. Idan ka zo kifi akwai kaya, akwai ƙanni ɗaya ɓangaren, amma kuma akwai nama. Don haka saboda ƙayar shi da ƙannin shi ba zai ce kuma kai kwandemin ɗin shi ba, amma kuma in za ka ci ba za ka mai ci irin na nama ba, sai da taka tsantsan. To don haka sai ka zama kana da kula, duk inda ƙaya take ka zare ka ajiye a gefe, ka tanadi sabulun ka mai kyau, in ka gama ci kawai sai ka wanke, sai ka zazzare tsokokin ka ci. Abinda suke nufi, an yayi rubuce-rubuce masu amfani, kuma hatta tabbas yana da rikici na aƙida, yana da rikici da sufaye, amma wallahi ba duka sufaye. Idan ka ɗauki fatawoyin Ibn Taymiyyah akan sufaye, wallahi ba mu ya kamata mu yi rigima da shi ba, ɗan izala ya kamata su yi rigima da shi, saboda abin da ya faɗi a cikin sufanci kwata-kwata izala ba ta yarda da shi ba. Yanzu kun yarda yau in aka ce akwai wani da ya ce wa kanshi Allah, Ibn Taymiyyah ya ji labari ya mai uzuri ya ce ba kafiri ba ne? Ibn Taymiyyah da duk da ake ta rigimar nan, akwai maganganu na shaɗahat na sufaye, kamar wanda ya ce subhani ma azama sha'ani, da wanda ya ce ma fil jubbati illa Allah. Ibn Taymiyyah ya kawo waɗannan maganganun bizzat, waɗannan maganganun guda biyu, subhani ma azama sha'ani, ma fil jubbati illa Allah. Sai ce wallahi wannan ba shirka wace ba da bace, kawai ba a fahimce shi ba ne, hali ne. Kuma wannan mutumin bai yi laifi ba, illa iyaka ne kawai babu kamala a cikin irin halin da ya samu kanshi. Lala ɗan zala zai da wannan yana nan a littattafai Ibn Taymiyyah, akwai shi a cikin Majmu'ul Fatawa wannan zancen, akwai shi a cikin Al-Ubudiyya, almajirin shi Ibn Qayyim, akwai shi a cikin yayi kawo wannan maganar a cikin Madarijus Salikin. Wato duka magana inda take ya zargi wasu waliyai wanda waliyai ne, shi kuma nashi hankalin bai kai inda nasu ilimin yake ba ne, sai ya musu jafa'i. Kamar yadda shi ma wannan maganar da ya faɗa kan sai Ibn Farid da Abu Yazid al-Bastami, ai yan izalar da ke ƙasa da shi ba za su yi da wannan maganar ba, amma shi ya riski ma'anarsu, ya barrara su akan abin da suka yi.
Amma su Ibn Arabi al-Hatimi su suka ƙetare ma'aunai Ibn Taymiyyah, sai ta zindiƙai ne, sai ta masu wahadatul wujudi ne. Ya taƙaita ne, bai iya iskowa ba. Ya jefe su da maganar wahadatul wujudi, ya kafirta su, ya zindiƙar da su. Kaga a nan yayi kuskure. To amma ni ba na tare da Ibn Taymiyyah 100%, amma wallahi na yi da malami ne a karan farko, na yi da musulmi ne. Kusakuran shi suna da yawa ƙwarai. Ba ni ne ubangijin da zan mai hisabi wani. Allah ya so ya gafarta masa, ba ruwanmu ne. In Allah ya so ya azabtar da shi, ba shi ne, ban tashi halitta ba. Amma kadai hidimar da ya a janabin manzo Allah, akwai littafin shi As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Bai gajiya daga Ashifa ba a wajen bai manzo Allah kariya. Yayi maganganu yadda ake zato wajen baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya da ba da kyamar duk wanda zai jefi manzon Allah da wata kalma ta kaskanci ko wace iri. Ko da yake ban so a daidai wannan gabar ba in yi magana kan Ibn Taymiyyah saboda wasu dalilai. To amma dai kawai karatu ne kawo mai yanzu ma wani illa shi ce zan faɗa, saboda akan wannan ire-iren irin waɗannan mawaƙif ɗin na sai na Abdullahi bin Umar, ya jefe shi da maganganu marasa kyau. Ya ce irin wannan abubuwan ma zari'a ne zuwa ga shirka, abubuwan da Abdullahi bin Umar ya riƙe yi. Ya ce wannan abun kwaikwayon Yahudawa ne. Ya yi ƙoƙarin nuna cewa abubuwan da yake bid'a ne kawai dan annabi ya zo. Dan za mu karanta a nan gaba, a lokacin da manzo Allah hajjatul wada'i, lokacin da ya bar Arafa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kafin ya isa Muzdalifa ya tsaya a wani wuri ya yi ɗahara manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai na Abdullah bin Umar har ya gama rayuwar shi, idan ya zo haji, in ya bar Arafa kan ya je Muzdalifa, sai ya sauka daga abun hawan shi, taguwar shi, ya je daidai inda annabi wannan ɗaharar, kawai ya tsuguna ko ba abin da zai ya tsuguna ya taso. Akwai wata itaciya a bayan garin Madina, manzala ya taɓa fita kawai a hanya, sai ya fita ya je sai ya ɗan kishin gida ƙarƙashin itaciyar. Haka Abdullahi bin Umar ba dalilin komai yake shiryawa takanas ta Kano ya tafi ƙarƙashin wannan itaciyar a daidai irin wannan time ɗin da manzan Allah ya je, kawai ya je kishin gida, ko zai bacin ko ba zai ba. A cikin sahabbai ya yi nisa ƙwarai. To Ibn Taymiyyah sai yake ganin wannan ba ai kuskure ne. Ai duk ibadar da ta zama a kulatul ma'ana ba buƙatar sai ka maimaita ta. Annabi yana tafiya ya je wuri kaza ya tsugunni. To kai tunda baka buƙatar tsugunni, don me sai ka je ka tsugunna? Wannan ai zari'a ce zuwa ga kaza kaza kaza. Ya jefe shi, ya aibata shi da irin waɗannan abubuwa. Kuma Taimiyawa waɗanda suka biyo bayan shi daga cikin masu ra'ayin Taimiyanci suna kallon sai na Abdullahi bin Umar da irin wannan kusakuran a wurinsu. Kaga mu yanzu a wurinmu, shi yasa ina faɗin wani abu. Masu izala, ko da ke ban so ina, bai kamata ya zama usulubi na yana zama taɓa masu wani aƙida ba. To amma dai tunda a makaranta ne kuma zamani yana cike da rikici, bai zama laifi ba ko aibata wani idan irin wannan munasaban ta kawo in ɗan yi wata magana da kila za ta yi amfani. Da suke zargin masu shi'a da zagin sahabbai, gaskiya ne, shi ɗan shi'a ko koyawa baya yi. Duk ɗan shi'a da kai ya ce maka baya zagin sahabi, ya maka taƙiyya ne. Amma akwai sahabban da ba maganan zagi ba, addinin su ma ba su yarda da shi ba kwata-kwata. Kuma abin da zai baka mamaki, sahabban da in subhanallah sun wuce ma a tuhumce su, tuhumar su kai tsaye tuhumar manzon Allah ne. Yanzu misali sai da Aisha radiyallahu anha, ya za a yi ka aibata sai da Aisha mai yarda cewa ba annabi ka aibata ba? Ba zai yi ba. Sai na Abubakar, sai na Umar, uwa uba sai na Usman Ibn Affan, Allah ya kara musu yarda gaba ɗaya.
Kar ka so jin ra'ayin yan Shi'a akan waɗannan sahabban. To dan Allah aka cire sai da Aisha a cikin gidan manzon Allah, aka cire sai da Hafsa, aka cire sai na Abubakar, aka cire sai na Umar, aka cire sai na Usman, aka ce gabaki ɗayansu suna wuta, ƴan wuta ne, azzalumai ne, kamar yadda suke kwatantawa. To dan Allah annabin da ya zo, matar da ya ce ya fi so tana wuta, abokin shi da ya ce ya fi so yana wuta, bin da suka mai waɗannan sahabban bai hana su shiga wuta ba. Ni yanzu menene ma sha'awar in bi shi? To misali ka kaddara inda da hankali za a auna, in dai har zaman sayyidina Abubakar da manzan Allah bai cece shi ba, biyayyar da yawa manzan Allah ba za ta cece shi ba, sai da Aisha matan manzan Allah. Wannan biyu ina yawan magana akan su saboda an tambayi manzan Allah a duk duniya ko so sai da Aisha. Aka ce ana nufin a cikin maza da suna ce babanta. Annabi ya soka irin wannan sanda har a cikin taron an tambaye shi zai ce kai ya fi so. Zai ce duk duniya ba wanda ya amfani ne kamar Abubakar, ma na fa'ani malu, ma na fa'ani malu Abubakar. Abubakar. Ba wata dukiya da ta taɓa ma amfani irin dukiya Abubakar. Sai da ta zama dukiyar sai na Abubakar ta zama dukiyar manzo Allah kawai. Shi kaɗai ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tasarifi da dukiyar shi kamar yayi da tashi. Ko kaɗan shawara ma ya daina yi da sai na Abubakar cikin dukiya. Haka ya ƙarar da rayuwar shi. To dan Allah idan aka samu wani ya bi annabi irin haka har annabi ce ya yarda da shi, sai ka ce a wannan mutum ai yana wuta, to kai wani garanti gare ka in ka bi annabi? Kai da bai ma ce ya yarda da kai wata kuna, wani garanti gare ka za ka shiga aljanna? Kaga babu dalili. Amfanin mai kawa annabi so nawa, so nawa ka taɓa sanya kanka cikin risk saboda manzon Allah? Ni fa ina yin faɗa mu fa al'ummar da muka zo a wannan zamanin, mu fa bulis muke ci. Wallahi da ana ba da lada gwargwadon aiki ne bai kamata ma a ba mu lada bayan ana maganar sahabbai. Kawai dai imani dai kawai da rahama Ubangiji. Amma sahabban nan kadiba kai labarinsu ba zai iya kantu ba. Sun bar dukiyarsu, sun ba da rayuwarsu. Haka fa annabi sallallahu alaihi wasallam ya tattara su. Ka kaddara da Allah irin wannan zamanin a ce wani malami ne, tunda yanzu ba annabi ko? To mu kaddara ai akwai malami. Wani malami ya zo ya tattara mutane ya ce musu duk abin da iyayensu suke kai ƙarya ne, su yarda su zo su bi shi. Ya ce su saba wa iyayensu akan abubuwan da iyayensu suke umarnin su irin wannan na kafircin, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufan. Suka ce sun yarda. Ƙarshe suka zo suka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ta ja aka ƙi su, aka raba su da dukiyarsu. Akwai wani sahabi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ina zaton Suhaibur Rumi ne ko wani daga cikin su da na manta sunan shi da amma aka ce kafin ya bi manzon Allah shi ɗaya ɗaya ne wurin mahaifiyar shi, ko mahaifiyar shi mai dukiya ce a Makka. Tasawwar yadda uwa take son ɗa, musamman sai zama shi ɗaya, kuma ta zama tana dukiya. Dukiyar uwa ta fi dukiyar uba amfanar ɗa. An san haka? Dan haka sai ya zama da duk samarin Makka kaf ba ɗan gaye kamar shi, kwantamawa da dukiya. Duk saurayin da ke Makka sa'an shi ya yi kaɗan ya sa rigar da zai sa, ya yi kaɗan ya yi hidima da kuɗi wadda wannan sahabin yake yi lokacin kan ya musulunta. Uwar shi ta saka mai taska kawai, ta san kwa saurayi da san gayu, inda kuɗi a hannun shi ba abin da ba zai ba. Duk abin da ga saurayi bai yi ba to bai samu kuɗin ba. In waya ta fito mai tsada a zamanin nan, in kaga bai saye ta ba, bai zama na farko a garin nan da ya mallake ta ba, bai da kuɗin ne. Amma in yana da kuɗin zai zama na farko. In wata kalan mota ne, in wani kalan riga ne, to haka yake wannan rayuwa. Ya zo ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, uwar shi ta ce zo, ban yarda ka bi Muhammadu ba. Sai ce to ai ni na fi son shi akan ki wallahi.
La ilaha illallah. Allah.
Ta yin duniya ce wallahi ba zai bar manzon Allah ba.
Ya haq.
Sai ta ce to ba zan tilasta ka ba, amma dai zan ce zan janye tallafi, taro na ba zai ƙara amfana ka ba. Ya ce wallahi ya yarda. Ya bar ta, ya bar dukiya ta je tare wurin manzon Allah.
A Makka. Matashin da ya zama babu mai riga irin shi a Makka, sai da ta zama kuma babu mai riga a samari irin tashi a yanzu bayan ya shiga musulunci, amma ne a lalacewa da sufa. Cikin tsummuna ya riƙa yawo. Akwai sahabban da in sun gan shi kuka suke, suna zubar da hawaye don tausaya ma jiyan shi da yau ɗin shi, amma ko a taba yige zau ba, yana nan tare da manzan Allah. Aka zo za a yi hijira, ya bi manzan Allah, ƙarshe ya yi shahada. Ma'anan shi ya bar dukiyar shi, ya bar dangin shi, ya bar rayuwar shi dan wa? Dan Allah. A zamanin nan mu muka yi me muka yi? Mu addinin ma rigunan ya ba mu, addinin zaman lafiya ya ba mu. Duk wani abu sahabban nan sun ɗauke karan ɗin musibin gabaki ɗaya. Mu yanzu niƙaƙƙen gari suka bar mana, ba mu sanya aka yi aka noma dawo ba ma, surfanta da nikanta ma ba mu sani ba. Mun iske tuwon kawai muna ci, wai sai mun ɗaga baki mu tsine musu. Wallahi ba na zato akwai abin da zai ragu na imani zarra ga mai zagin sahabban manzon Allah.
Gaskiya.
To abin da nake son faɗa nan nake ce yana ce masu izalar nan yadda suke zargin Shi'a ba zargi ba ne, shi yasa duk ne wannan dogon bayani cikin cewa suna zagin sahabbai, su ma suna da matsala da wasu sahabban.
Tabbas.
Ka san akwai cuta guda biyu dangane da sahabbai. Wata siyasa ce aka yi bayan wafatin manzon Allah, sai ta haifar da wata baraka a cikin da'irar musulunci, wadda wannan siyasar ta haifi Shi'a, ta haifi Ahlus Sunna wal Jama'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma a Ahlus Sunna wal Jama'a sai aka samu suka balle, sai aka samu Nawasi, Nasibai. Su suwaye Nawasi? Shi dai shi'i an sani, mu sani akwai, amma wannan karatu ba cikin rafin malami yake ba, hanya ce ta biyo wanda ta kai shi tunda na fara ya kamata gida.
Muna tare da kai.
Akwai Shi'a, akwai Rafida, mu bambanta wannan. Akwai Shi'a, akwai Rafida. Shi'a su ne waɗanda suka fifita Sayyidina Ali akan sauran sahabbai, amma ba sa sakin harshe akan kafirta Sayyidina Abubakar da Umar da sauran waɗannan sahabban da ambata. Rafidawa su ne masu kafirta su, amma dukkan su cikin Shi'a su, dukkan su cikin Shi'a su, sai dai kawai gwargwadon kuma abin da ya ja musu wannan, su suna ganin soyayyar Sayyidina Ali. Mun san cewa an yi abubuwa da yawa bayan wafatin manzon Allah wanda babu ban san bincike, kuma a wannan aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a ne alkafu amma shajar baina as-sahaba, a ja baki ayi shiru, kar a yi ta tone tone cikin abin da ya faru cikin sahabbai. Ai su ma mutane ne, kuma ba annaba ba ne balle a cikin su masumai, za a iya samun kusakurai. To amma sai mu ɗauka kuskuren su dai ya fi daidai ɗinmu,
Gaskiya.
kuskuren sahabi ya fi daidai ɗinmu. Dalili, idan mu yanzu za mu yarda muna yin kuskure, amma Allah ya yi tanadin wata gafara da rahama, muna raja'i a cikin wannan gafara da rahama, dan ita za mu tsira ba da aikin mu ba. Wa ya ce mu za a ba mu ya hana sahabbai? In dai mu ma mun yarda za mu tsira da gafara Allah ne da rahama ba dan ayyukanmu ba, to wane yake da garantin cewa mu da ba mu rayu da annabi ba za mu iya rabauta da wannan rahamar da gafarar, amma sahabbai dan sun rayu da annabi su ba za musu ba? Wannan wani irin tunani ne?
Ne,
Ai hankali ba zai ɗauka ba. To ka kaddara ma an yi kusa kura, balle an faɗi wata rana sai na Usman ana fira da cikin sahabbai, sai aka ana fira sai aka faɗi wasu abubuwa, aka ce aka mai gori na wasu abubuwa guda uku, sai ba da amsa akan kowanne. Aka ce bai halarci yaƙin Badar ba, duk darajar da ke cikin yaƙin Badar bai halarci Badar ba. Na biyu aka ce lokacin da aka yi bai'atul Ridwan Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajara baya wurin. Na uku, cikin sahabban da suka ruga, suka tsere, suka dan ji tsoro, haka suka juya da baya a yaƙin Uhud, yana cikin su. Sai ce duka na yarda, duka an yi. Ya ce ban yi gardama, duka an yi. Sai ce amma Badar abin da ya sa ban je ba, annabi ya ce in zauna lokacin matar sai na Usman, diyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da Ruqayya ba ta da lafiya. Za a tafi, sai ce kai Usman, zauna kai jiyyar matarka, mu za mu je sai mun dawo. Sai ce sai nake ganin da ku da kuka je da ni da ban je ba, wanda ya wani. Tunda ku da kuka je umarnin annabi ne yasa kuka je, ni ma da na zauna umarnin annabi ne yasa na zauna. Kaga ba ni ban ga wanda ya kona a cikin mu ba. Yace bai'atul Ridwan lokacin da aka zo annabi ne ya aike ni Makka kai in dawo, kai hasali ma dalilin bai'atul Ridwan ba rawajawa da aka cewa an kashe sai na Usman ba, da annabi ya aike shi Makka kan ya dawo aka ce an kashe shi, annabi ce to ku zo ku yi mun mubaya zan shiga in ɗaukar sa Usman. Sai ce to da aka zo ana mubaya, kowa yana ba da hannun shi yana mubaya da annabi. Ni kuma annabi sai ya ɗau hannun shi ya ce to a madadin Usman na wa Usman mubaya. Ya ce ni a nan ma yana gana wanda yana, tunda kowa ya wa annabi mubaya'a da hannun shi ne, ni kuma na wa annabi mubaya'a da hannun annabi. Ni annabi ne wakili na wurin mubaya'a.
La ilaha illallah.
Sai ce wa ganar gudu da aka yi a Uhudu tabbas ina cikin su. Sai ce sai dai wanda muka wa laifin ba Allah ba ne? Sai ce to ya ce ya yafi, ina ruwan ku. To wannan fa ita ce. To ina so in ce mana ka kaddara sahabbai, ka kaddara an samu kusakurai, to wanda suka wa kuskuren ya ce ya yafi da nasun alqur'ani ko a Muhammadu Rasulullah ƙarshen aya ko a a'adallahu alladhina amanu wa a'adallahu alladhina amanu min wa a'adallahu alladhina amanu wa amilus salati minhum maghfiratan. Sahabbai already su an ta da rahaman ma, gafaran ma da ladar tasu ta musamman ce kuma mai garanti ta mu ce da alheri. To dai irin waɗannan maganganun, to su kuma nawasi daga cikin Ahlus sunna wal jama'a ake samu su, ba cikin shi'a ba. Su kuma wai saboda wauta, jin haushin shi'a ko rafida suna zagin sai na Abubakar da sai na Umar, sai suka ji haushi, sai suka rama akan sai na Ali. Sai suke aibata shi. Idan ka bi Minhajus Sunna na Ibn Taymiyyah, akwai kusakurai da yawa da ya cikin haƙƙin sai na Ali da Ahlul Bait. Wai shi kuma a nashi kuskuren da wautar, wai yayi dan ya husa haushin shi akan shi'a. Duk da masu kare shi suna cewa ai ilzami ne yake yi wa shi'a, ilzami yake musu. To amma da Allah ka kaddara mu wani ilzami ne zaka yi cikin aibata sahabi. Akwai wani a nan Najeriya wanda ya fito ya maganganu akan sai na Ali, sai ce wai idan dan shi'a ya taba sai na Abubakar da sai na Umar, ka ɗauki minti 5 ne ce ko 15, ka ari harshen nasibawa ka ɗuɗɗura ma, haka ya faɗa, ka ɗuɗɗura ma Aliyu zagi. Allah, wani mantiki zai ba da wannan tunanin? Muƙaddara fa ina da wa uwa ɗaya uba ɗaya, ina da ƙanne, misali uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, zan yi wannan misali. Sai a samu babana da babata, mahaifana sun yi faɗa. Misali, bari in yi misali akan kaina, kan in ce akan ko akan wani, ko kuma in ɗauki wani gida. Dan akwai wani ya ce misali abu kaza in kai kaza, su ce in kai dai ko in yi dai. To bari mu yi misali da wanda bayan mutane ne yan gida ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, kamar su biyar ko su 10. Sai mahaifansu guda biyu sai suka yi faɗa, suka samu saɓani. Ɗaya daga ciki sai ya samu baban shi yana zazzagi, yana sha baka kyauta ba, kai ne baka da gaskiya, sai ke zagi baban shi. Ƴan uwan shi duk suna ji. Da Allah, me ya kamata su yi?
Wa za su wa faɗa yanzu? Wa za su ce bai kyauta ba? Ɗan da ya zagin ko? To sai aka samu wani mahaukaci shi kuma a cikin su. Jin haushin yayan shi ya zaga musu uwa, sai zo shi kuma sai ke zagin uwa. Lalla ina mai hankali a cikin su? To wannan shine abin da ya faru. Sahabban nan tun daga kan sai na Abubakar shugaban sahabbai har zuwa ɗan autar su da mun san shi.
Na'am.
Iyayenmu ne. Dan alaƙar mu da su kawai Annabi Muhammadu. Kaga sai na Abubakar nan da muke cewa sayyidina sayyidina, wallahi da manzan Allah ya zo bai bi manzan Allah ba ruwan mu shi. Kaga Abu Jahil din da muke tsinewa, da manzan Allah ya zo shi ya bi manzan Allah, wallahi shi za mu riƙa cewa radiyallahu anhu. Kaga ashe alaƙar mu da sahabban kawai manzan Allah, to za mu fita a ciki? To sai aka ce tunda mun ɗauka iyayenmu ne, misali iyayenmu ne uwa da uba, matsayin su ɗaya a wurinmu, sai dai fifiko wanda Allah ya fifita akan wani. Ko a gida mun san cewa da mu da babanmu duka muna ƙarƙashin babanmu, har ita ma tana ƙarƙashin babanmu. Ar-rijal qawwamuna 'ala nisa'i. Yadda aka farlanta mana mu yi masu biyayya, to ita ma an farlanta mata ta yi ma babanmu biyayya. Ashe mun san oga a gida shine baba, amma bai sa ko mu kaskantar da mama ba. To haka a sahabbai an samu wani yana da daraja akan wani, kamar baba da mama ne a gida. Fifikon can tsakaninsu ne, amma mu a wajenmu suna akan daraja ɗaya, iyayenmu ne. To shi kenan idan muka samu sai aka ce wai shi ko rafidi ya zagi sina Abubakar, mun samu babban wanmu kenan, misali babban wanmu ya zagi babanmu, sai muka ji haushi, wai dan shi rafidi ya ji haushi sai mu zagi uwanmu kuma. To abin da nawasi suke yi kenan. To akwai kusakurai da yawa, shi yasa muka gode wa Allah. Wani ɗan shi'a tun ina ƙarami haka ina makarantar boko ya taɓa zai yi zawarci na zuwa ga shi'a, ya riƙa bani littattafan shi'a, yana kasan yadda suke dai jan mutum. In zan wuce makaranta haka ina bi ta gaban gidan shi a dutsen ma lokacin ina Isa kai ta college education. Sai ya bani, har yanzu akwai littafin shi ne bani aro, har yau na kime da ba.
Ƙara sutura.
Ya ɗan riƙa bi na da fira haka, yana ɗan ja na dai. Wata rana ya yi zaton ko na nana, yana ɗauka saƙon da yake bani ko ya isa. Sai yake so ya mun ardun aƙida shi, in zo in yi goyon baya zuwa ga aƙida shi. Sai na ce masa abin da ya sa da ku da izala duk ba zan ku ɗaya ba, saboda ina da wata hanyar da na fahimci ta fi nutsar da ni. Na ce akwai izala, akwai shi'a, akwai mu ɗariƙa. Na ce wasu bayan Allah da Allah yawa daraja kowa ya sani, akwai annabawa, akwai sahabbai, akwai waliyai. Na ce waɗannan uku dukansu masu daraja ne a wurin Allah. Sai na fahimci shi'a sun yarda da annabi, suna son shi, sun ce suna son waliyai. Sai na bashi ansa dai, na ce amma suna da kyamar wasu sahabbai. Sai na ga a cikin waɗanda suke da daraja shi'a sun samu feluwa. Na ce masu izala sun yarda da annabi, suna son annabi, suna son sahabbai, amma a cikin waliyai suna da matsala. Kaga a cikin wasu masu daraja suna da matsala da wani ɓangare. Na ce sai na lura kuma sufaye yan ɗariƙa su ne ba su da matsala da annabi, ba su da matsala da sahabi ko ɗaya, ba su da matsala da waliyi ko ɗaya. Sai na fi nutsuwa da su,
Ƙara sutura.
saboda cikin biyun nan duk wanda na bi, in dai ba sufanci na bi ba, to sai na samu matsala ko da waliyai ko da sahabbai. Su ko dukkan su Allah ya girmama su. Kaga in nace zan yi gardama da mai girma a wurin Allah na faɗi. Nace shi yasa na zaɓi wannan hanyar da nake kai, ina fatan Allah ya kashe ni akan ta. Daga lokacin sai yayi kanuti daga yi mun da'awa. To muna godewa Allah. In ka kalla dan Allah yanzu akwai wani ɗan ɗariƙa da yake da matsala da sahabi ko ɗaya? Ko ɗaya wallahi ba mu da matsala da su, dukkan su radiyallahu anhu. Eh, mun san an samu rigima tsakanin Sayyidina Ali da Sayyida Aisha, eh har an yi yaƙi, eh duk mun sani. To ina ruwanmu? Ya shafe mu ne? An tambayi wani malami aka ce da Allah tsakanin Sayyidina Ali da Sayyida Aisha rigiman da suka yi, da Allah wa gaskiya? Sai ce ka ji mamakin ka mai tambaya. Ya ce wata al'umma ce fa Allah ya kuɓutar da takobina daga Shiga cikin jininsu. Ma'ana Allah bai kawo ni a zamanin su balle in zaɓi wanda zan goyi baya. Allah ya taimake ni ban zo lokacin ba. Sai yanzu kuma za ka zo ka sa in sa harshe na a cikin mutuncin su.
Allah ya ƙara lafiya.
Bari in yi wani misali na ƙarshe akan mu fahimci girman waɗannan sahabban guda biyu, sai da Aisha radiyallahu anha da sai na Ali. Sai mu bari haka saboda lokacin sallah. Ana ba da hikaya lokacin da aka zo ana cikin wannan yaƙin waƙaci jama'a, sai na Ali sai wata fahimta, sai kirawo wasu daga cikin mayaka, ya ce abu ɗaya nake so ku, wannan yaƙin ba na so ci gaba, ba na so ci gaba, ya kamata a tsaida shi haka. Ya ce amma matuƙar matar can tana tsaye akan darbukan raƙumin nan, mutanen ta ba za su fahimci sulhu ba. Don haka ku lallaba ku zagaya, ku je ku sari raƙumin ce faɗi, amma kar ku taɓa ta. Idan raƙuminta aka ga ya risna, hankalin kowa zai tashi, kila wani abu ya same ta. To duk masu yaƙi kowa hankalin shi zai koma can, za a da makamai. Ya ce ni kuma zan zo. Ka ji hanyar da ya wajen neman sulhu. Suka tafi suka silala, suna zuwa suka samu gwiwar raƙumin suka sare da takobi, rim ya faɗo. Aka hango darbukan sai da Aisha, hankali ko ji sai koma kanta, ummul mu'mina kayya kayya kayya, sai ratso. Sai zo sai daga darbuka. An san darbuka ina ta faɗa ko irin ɗan gidan nan da ake ɗorawa akan raƙumi lokacin da in za a yi tafiya, saboda mata ba a wanda ba a san a gani, kamar rumfa ce ake. Sai ya leƙa sai shiga, sai ce mata wannan abin da ake bi dace ba, ki tuna kaza, ki tuna kaza, ki tuna kaza, ki tuna kaza, sai ke ta ƙoƙarin jan hankalinta. To cikin fushi sai ta faɗa masa wani abu, ta ce wallahi Aliyu ka kiyaye ni, baka san ni wa ce ba. Ka san cewa manzo Allah ya ce duk in na buɗe kaina wanda ba muharrami, duk wanda ba muharrami na ba in ya ga gashin kaina dan wuta ne. Wallahi zan buɗe gashin kaina ka gani. Kaga ta shirya masa.
Shehu.
Dala in ni ko kai tawa, mu misali da muke zagin ta, in ni ko kai tawa ya za mu, ba sai ba da haƙuri ba.
Eh wala.
Sai dariya sai na Ali, babba da babba kenan, barka da shi amsa shi. Yayi dariya ya ce to buɗe mana.
La ilaha illallah.
Ya ce kin ga wannan takobin nawa dai, ke ma kin sani annabi ya ce duk wanda ta kashe dan wuta ne.
La ilaha illallah.
To wallahi kina buɗe mu ina sare kan. In ya so duk sai mu haɗu mu tafi wuta.
Allah ƙara sira. Allah ƙara sira.
Eh, sai ta ce a to a bar magana, sai ce to a bar magana, yanzu maganar sulhu za a yi.
Allah ƙara sira.
Sai maganar yaƙi ya kwanta, ya koma, shi ma ya koma.
Allah ya saka da alkhairi.
Me yasa na faɗi wannan? Ina so in faɗa maka faɗan manya ne.
Gaskiya.
Dan Allah in kai ya cewa zai sare da takobi, da me zaka kare kanka? To in kai ta cewa za ta buɗe wa gashin kanta, da me za ka kare kanka? To yanzu waɗannan manyan da kowa yana da tashi garantin daga manzon Allah, kai marar akwai sai ka ce za ka shiga tsakani.
Banzan bazara.
Wallahi mu duka abin da ya faru tsakaninsu, amma ba zai hana ba mu ce a mizani na wane ne ke da kuskure, wa ke da daidai a rigimar gaba ɗaya duka, hatta ahlus sunna wal jama'a ba magana shi ake ba. An san sai na Ali shi yake akan daidai a matsalar gaba ɗayanta, ya fi su gaskiya.
Na'am. Na'am.
Sai na Ali ya fi su gaskiya a matsalar dukanta.
Na'am. Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
To amma bai ba da ƙofar a zage su ba. Ahlus sunna suka ce a'a, kawai dai sai aka zo aka ce an yi rigima baba da mama, dole ne akwai wanda ya ɗara ɗaya gaskiya, dole ɗaya ja ɗaya. To amma kai wa za ka zaga a cikin su in dai ɗan kirki ne? Ai duk wanda kaga yayi fatina yayi koma ɓangaren ɗaya ya zagi ɗaya, ƙila idan mutum ya koma wajen uwar ya ce zai zagi uban, uban sai ya anya wannan yaron ɗana ne kuwa? To ita uwa ba za ta yi shakkar ɗanta ba, sai dai ta tsine ma, kuma wallahi sai ta bi shi. To haka muke da waɗannan sahabban, ba ruwanmu da goyon bayan wani mu aibata wani a cikin su, dukkan su radiyallahu anhu wa radu anhu. Allah ya ba mu albarkar su, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun gode wa Allah da ya sanya mu a hanyar da ba mu da zaɓi a cikin sahabbai, ba mu da tashayyu, Balle rafidanci, ba mu da nasibanci. Muna nan tsantsar masoyan manzon Allah da sahabban shi da ahlul bait. Ba mu da gefe a wurin kowa. Allah ya ba mu albarkacin su gabaki ɗaya. Barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya ce a yi addu'a liman na masallacin nan, Allah ya wa mahaifinsa rasuwa, an yi sadaka uku jiya. Ya tafi baya garin sa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Lima Allah ya wa mahaifin shi rasuwa. Ai da an faɗa wani akar kallah ko taziya ai da na zo. Subhanallah. Ban ji daɗi da ban sani ba sai yanzu.
Ai ba.
To amma kowa ya ai da an masa.
Kano ne a can.
Gaskiya ne.
Kowa ya da an masa an yi masa ta'aziyya. Allah ya jaddada masa rahama.
Amin.
Allah ya jaddada masa rahama.
Amin Maulana.
Karanta masa dai Fatiha ɗaya, kul uku, salatu fatiha. اللهم اغفر وارحمنا وارحمنا بعد ولا تفتنا بعد. اللهم إن كان ما نسينا من لساني إلا نسينا الشقاوة والسيئات. اللهم اغفر لنا ما ضيعنا من الحق وارحم والدينا ما ضيعنا من والدينا والوالدين إلى موت الإسلام. اللهم هب لنا نظر إلى وجهك الكريم وهب لنا في الفردوس وهب لنا علما والعمل به وهب لنا جوار النبي صلى الله عليه وسلم فيما في الدنيا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله.